أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya na jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a kowace rana insha Allah. Ga wanda kuma suke buƙatar magani duk inda suke a wannan duniya, za su tura mana saƙo na katta kwana ko kuma su tura mana saƙo ta WhatsApp ko su kira mu a lokutan da muka ba da. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Muna ƙara ba da haƙuri, a yi haƙuri a riƙa kira mu a lokutan da muka ba da, domin kowace rai tana son ta huta. Wannan shine zai ba mu dama mu ci gaba da abin da muke. A wata matsala ce za mu iya kiranta gama gari, amma yanzu matsalar ta ɗan samu sauƙi ƙwarai-ƙwarai da gaske. Amma ana samun ta can da nan da can da nan, kuma sannan tana da alamu, tana da kuma sabab. Wannan matsala ita ce ta shan inna, ko mu ce shanyewar ɓarin jiki. Ga duk wanda ya ji alamu na wannan matsala da kuma wanda ya samu wannan matsala, dukkansu za su iya amfani da wannan abu da za mu faɗa. Shi wato alamun wannan matsala, kamar yadda masana suka ce, shine mutum zai fara jin jikin shi ya mutu gaba ɗaya. Ana nan ana nan sai kuma ya fara jin mutuwar jikin ta fara zuwa ne daga ɓangaren kansa. Sai kuma ya ji abin yana sauko masa ta kafaɗarsa. Idan ba an kare ba sai ya ji gaba ɗaya rabin jikin kamar bai aiki, amma kuma yana aiki da shi. Zai yi duk abin da ake yi da shi, amma shi daga cikin jikin zai ji jikin kamar ba daga ɓangaren shi yake ba. Wannan alamu na shanyewar rabin jiki ya hararo ka, ya nuna maka alama. Da kuma wanda ya riga ya kama shi. To, ga wani sirri da za ku haɗa ku yi amfani da shi domin samun sauƙi da tashewar gaɓoɓi da jijiyoyi na wanda ya samu wannan matsala ta shanyewar rabin jiki. Gaba gare ku za ku ga ga gwaiba, wasu su ce gwaba. ‘Ya'yan wannan gwaiba za a cire. ‘Ya'yan gwaiban nan za a samu wanda bata nuna sosai ba. Za a ɗauke ta sai a samu ‘ya'yan a cire su, a wanke su, a shanya su su bushe, sai a daka ‘ya'yan gwaiba su zama gari. Sannan abu na biyu, za a samu dabino, shi ma busasshen dabino a daka shi ya zama gari. Sai a ɗauko shi a haɗa shi da dakakken ‘ya'yan gwaiba sai a yamutsa. Bacin an haɗa su an yamutsa, za a ɗibi cokali biyu na dakakken dabino da garin ‘ya'yan gwaiba. Sai a samu nonon raƙumi kamar rabin kofi. Sai a zuba wannan wato cokali biyu na da garin dabino da dakakken ‘ya'yan gwaiba sai a sha. Da safe ake sha kafin a karya. Za a ƙara ɗibar ƙaramin cokali a sha shi a nonon raƙumi da rana bayan an ci abinci. Za a ƙara ɗibar ƙaramin cokali a sha shi a cikin nonon raƙumi bayan an ci abincin dare, so uku kenan a rana. Wannan shine Allah Ubangiji ya ba da ikon gwadawa. Idan an gwada an ga yayi, a sanar da 'yan uwa duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.